Idan al'ada ta tsaya wa mace misalin ƙarfe 12 na rana, dab da lokacin azahar, a nan za ta yi tsarki sai ta sallaci azahar kaɗai. Idan al'ada ya tsaya mata bayan azahar kamar ƙarfe 2 na rana, a nan azahar na kanta, la'asar na kanta, sai ta yi azahar ta jira la'asar ta yi ta. Idan al'ada ya tsaya mata kamar misalin ƙarfe 4 ko 5 ko 6 na yamma, lokacin la'asar, amma magariba ta kusa bata iso ba, a nan za ta sallaci azahar, za ta yi la'asar. Ibnu Uthaymin rahimahullah ya kara da cewa idan abun da ya saura gabanin shiga magariba kwatankwacin raka'a ɗaya ya saura, sai ta fara yin la'asar da lokacinta ne don kada ta kubuce, sai ta ɗora azahar baya. Idan kuma lokacin da ya kai a sallaci raka'a biyar, ya ce sai ta yi azahar raka'a huɗu, sai ta ɗora la'asar. Ko da raka'a ɗaya ta samu a cikin la'asar a muktarin lokaci, ya wadatar da ita. Idan kuma ya ɗauke mata bayan magariba kamar ƙarfe 7 na yamma, a nan babu azahar da la'asar a kanta, amma akwai magariba a kanta, sai ta yi magariba. Idan ya ɗauke lokacin isha kamar 8 ko 9 ko 10 na dare, za ta yi isha kuma za ta yi magariba. Idan ya kai ƙarfe 1 na dare, 2 na dare, har a yanzu akwai magariba a kanta, akwai isha a kanta. Saboda me? Saboda suna iya tarayya lokaci ɗaya. Sannan idan ya ɗauke dab da asuba, asuba ba ta yi shigo ba, amma kuma dare ya yi, a wannan lokacin a babin darura ana iya sallatan isha don asuba ba ta yi ba. To nan za ta yi magariba kuma za ta yi isha, sai kuma ta jira asuba sai da sallace ta. Idan ya ɗauke alfijir ya keto, lokacin asuba ta yi, to a nan ba magariba babu isha, amma za ta sallaci ita sallan alfijir na me? Na asuba a kanta. Mafhum? Tayyib. Wannan ka'ida shine yadda malamai suka yi maganganu a kai, shine fatawa ta Ibnu Qudama rahimahullah, kuma nassin fatawa ita ce fatawar Abdurrahman bin Auf, ita ce fatawar Abdullahi bin Abbasin.